Manoma a tarayyar Najeriya sun zargi gwamnatin tarayya da ƙoƙarin murƙushe harkar noma a arewacin ƙasar sakamakon karya farashin kayan abinci. A cewar su, matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na fara shigo da wasu kayan abinci ƙasar da nufin karya farashinsa ba daidai ba ne, idan aka yi duba da maƙudan kuɗin da suka kashe wajen sayan taki. Suna mai cewa dai kamata ya yi gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki wannan matakin, wato ko kuma yayin da ta karya farashin na wato taki. Ga dai ci gaban wannan rahoton.
Yayin da al'umman Najeriya ke nuna farin cikin su dangane da fara samun saukar farashin wasu daga cikin kayan abinci, su kuwa manoma sun bayyana matakin a matsayin ƙoƙarin yi wa ɓangaren noma wani kisan mummuke da gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi, sakamakon rashin ɗaukar matakin a lokacin da ya dace.
Kamar yadda muka ji labari, ana shigo da kayan abinci ta sauran bodojin daga wasu ƙasashen, haka ana shigo mana da su Najeriya. Kuma ban daga kayan abincin da muke nomawa a cikin gida Najeriya sun isa gwamnatin ƙasa ta siya ta duk irin bajintar da take so da su. Sun isa ta siya ta duk taimakon da za ta taimaka wa talakawa. Talakawa suna nomawa, ta siya a gurinsu, su kuma su koma su ƙara samar da wani. Amma kasancewar hakan sai ya zama kuma ana shigo da shi, an watsi da namu, an karya mana namu kayan abincin. Amma mu ba wai sauƙin ne ba masu ba, alhamdulillah muna son sauƙi sosai. Amma abin da yake ciki, iya kayan talaka aka karya, shine zamu ga cewar kamar mugunta ake mana.
Maimakon taki iya ₦25,000 ko 30,000, an mai da shi ₦60,000. Ni da hannuna 63,000 na saya. Sai da na kakkarya kayana da gerona da dawata da masarata, na kakkarya, sannan na sai taki don in raya gaba. In dai so ake mu ci gaba, to ya kamata a ce wannan kaya mu ma kamar yadda namu ya sauƙi, shi ma wannan yake yin sauƙi, a ɗora a ci gaba ko ina da sauƙin nan.
Haka zalika kuma sun buƙaci mataimakin kakakin majalisar dattawan ƙasar da sauran manyan arewacin Najeriya da su yi duk mai yiwuwa wajen ceto yankin daga halin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke ƙoƙarin jefa shi.
Muna kiran gwamnati, wakilanmu na arewacin Najeriya, tun daga kan irin su Sanata Barau Jibrin Maliya, su ne sanar president a ɓangaren arewacin Najeriya a ƙasa, irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje a nan mu namu na nan jihar Kano, irin su Vice President Kashin Shatima Dan Maiduguri, da su tattaro hankalinsu su sa gwamnati pressure akan a taimaka a bar mana ɓangaren noman nan, tunda da shi muke ci har muke fitar da abincin da su 'yan kuɗin ake kai musu. Walau kiwo, daidai da naman da 'yan kudu suke ci, daga nan arewacin Najeriya ake fitar da shi. Idan aka ce an daina noman nan, to su kansu dabbobin da suke cin abincin su zo su girma a kai musu, babu shi.
Ni ba magidanci ba ne, ɗan ƙaramin yaro ne, yaro ne na gida. Amma babana ya mutu, ya bar mun gona, muna nomawa da ni da ɗan uwana. Da ita muke samu muke rufa kanmu asiri gidanmu, muke rufa kanmu asiri gaba ɗaya harkar gonan nan. To gaba ɗaya an zo an daƙile mana harkar noman nan, mun yi wahala. Da noma mu arhan nan ba wai santa ne ba ma yi ba, daman a baya arhan nan muna neman ta.
Matakin fara saukar da kayayyakin abinci dai yanzu haka ya bar baya da ƙura, inda wasu ke ganin cewa wasu daga cikin kayan abincin da manoman ƙasar ke nomawa ne kaɗai suka fara sauka, waɗanda suka haɗar da masara da dawa da gero da sauransu, yayin da fulawa da taliya kuwa har yanzu suke a yadda suke. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.